Marayu gara. Da albashi na na dogara da su nika yi musu komi na rayuwa. Tun lokacin da an ka dakatar da ni albashi, haka dai muka ta rayuwa, alhamdulillah.
Yanzu wanne kira ko roƙo gare ki ga ainihin shi gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal?
Kira da za mu yi har wa yau, muna nan muna roƙon shi ya yafe mana. Yadda Allah ya yafe ma, yaka roƙon Allah ya yafe masa laifukan shi. Mun yadda mun ɗauka laifi, mun yi laifi, don Allah ya yafe mana, ya wa girma Allah. Ga mata, ga maza, wasu magidanta, su Allah dai ya sa da suke gudanar da rayuwarsu.
Muna cikin kunci, muna cikin yanayi mara daɗi sosai. Da inda ka saba zuwa ana taimakon ka, yanzu an bar taimakon ka. Da inda ka saba zuwa kana ansan bashi, amma ba baka don ba amma baka an san baka da wani aiki, baka da wata madogara. Tun wannan lokacin da iyayenmu da iyalanmu da yannanmu da ɗiyanmu muke cikin yanayi mara daɗi wanda muke tunanin ma me yasa muke.
Sunana Hajara Muhammad, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan da an ka dakata a jihar Zamfara. Ina aiki a Teacher Service Board kuma ina karantawa makarantar School for Special Education.
Hajiya Hajara, kamar wani wata ko wace shekara ne aka dakatar da ke aiki?
February 2025.
Wato Fabrairun 2025 da ta gabata.
Da biyar da ya gabata, eh.
Kusan sama da shekara ɗaya kenan yanzu da ya gabata.
Eh, shekara ɗaya kenan da wata 3.
A jimilla ko a kiyasi ku kai kamar ku nawa da kuka samu wannan matsala?
To, ga lokacin dai abin da mun ka ga za mu kai kamar mutum 3,000 da 'yan kai. A cikin mu 3,000 da 'yan kai, lokacin muna dai ta irin mu je nan mu je nan ha His Excellency mai girma gwamna ya ba da dama a sake mana verification. To, da ya ba da dama mun ka je an ka samu mutum 767. To, cikin mu 767 ɗin sai ya zama an mai da mutum 200 da 'yan kai. Yanzu haka saura kusan mu 500 a ƙasa.
Waɗanda ba a maishe su a bakin aiki ba.
Bakin aiki ba.
Amma lokacin da aka dakatar da ku, menene aka bayyana cewa shine matsalar ku har aka dakatar da ku?
To, ga lokacin matsalolin yawa gare, akwai underage, akwai replacement, akwai double employment, akwai six digit. Matsalolin gaskiya yana da wanda ba zan iya lissafa su duka ba, zai kai kama takwas ko ma hiyar. So da an ka zo an ka ce za a mai da wanda under age da masu technical error da kuma ghost workers, wa'annan su an mai da su.
To amma yanzu ke misali, ke a karan kanki wace matsala ce ta sanya aka dakatar da ke aiki?
Ni ina cikin 'yan replacement.
Amma da aka zo wajen verification din, menene ake dubawa domin a ainihin tantance su ma'aikatan?
To, mu dai da mun ka je an ka ce mu kawo result ɗinmu, mun ka bayar. In NCE, in digiri gare ka, duk dai wani da abun da a gare ka da kuma lokacin da an ka baka offer, komi dai file ɗina an ka duba, sun ka ce to shi kenan in wuce.
Amma lokacin an gano kina da wata matsala ne ko kuwa?
Gaskiya ba su ce muna ga wata matsala ba.
To menene kike ganin ya sanya watakila har ya zuwa yanzu ba a maishe ki bakin aiki ba?
Ban iya cewa gashi, amma su sun ka iya gano dalili. Saboda har yanzu ana faɗa mana cewa ai an mai da mu ne akan wasu wayanda sun ka mutu da kuma wayanda ba su raye, mun hana a biya su haƙƙinsu, an mai da mu gurbin su muna aiki. Alhali mu dai da an ka ba mu aiki ba mu san yadda aiki yake ba, mu dai an nemi aiki kuma an ba mu aiki.
To amma yanzu Hajiya, ya rayuwa ta kasance maki bayan da aka dakatar da ke daga wannan aikin da watakila da kin saba kina an sa albashi duk ƙarshen wata, yanzu kuma sama da shekara ɗaya babu albashin?
Wallahi kam ba zan iya wannan bayanin ma, ban ma san ta ina zan fara maka ba. Na daidai marayu gara. Da albashi na na dogara da su nika yi musu komi na rayuwa. Tun lokacin da an ka dakatar da ni albashi, haka dai muka ta rayuwa, alhamdulillah.
Yanzu wanne kira ko roƙo gare ki ga ainihin shi gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal?
Kira da za mu yi har wa yau, muna nan muna roƙon shi ya yafe mana. Yadda Allah ya yafe ma, yaka roƙon Allah ya yafe masa laifukan shi. Mun yadda mun ɗauka laifi, mun yi laifi, don Allah ya yafe mana, ya wa girma Allah ya yafe mana, ya mai da mu aikin mu ma tare da biyan mu arrears mu. Ya dubi girma Allah halin da ma'aikata ke ciki a halin yanzu wanda an ka dakatar. Don Allah ya yafe mana. Ga mata, ga maza, wasu magidanta.
Su Allah dai ya sa da suke gudanar da rayuwarsu. Ko ni na matsayina magidanciya, Allah dai kawai a dai ta tsaye, ban da abun da zan cewa sai dai in ce alhamdulillah.
Sunana Comrade Hassan Lawali, ina ɗaya daga cikin wanda aka dakatar, ina aiki a Zamfara State Teachers Service Board.
A wace makaranta kake aiki?
Ina aiki ne a Sambo Secondary School.
A wace shekara ko wane wata ne aka dakatar da kai?
Tun February 2025 ne, insha Allah.
Aka dakatar da kai. Ku nawa ne aka dakatar da ku a lokacin?
Ga lokacin an dakatar da kusan mutum 3,700 ne. Ga yanzu gaskiya za mu kai mutum 400 da wani abu haka.
Mene ne aka ce shine matsalar ku ba a mai da ku bakin aiki ba?
Eh, dama abubuwan categories category ne. Akwai yan replacement, akwai waɗanda suke da matsalar double employment, akwai waɗanda suka tafi karatu ƙasar waje, akwai waɗanda six digit number ne.
Yanzu kai cikin wace matsala ka faɗa ne?
Ni yana cikin masu replacement ne. Ko da aka dakatar da mu da zuwa daga aiki, muna zuwa aiki kuma cikin lokaci kuma sassar da ya kamata, ba a taɓa kuskure na zuwa ma aiki ba gaskiya.
To amma kai
da nake ma magana ma akwai wanda suna fita aiki.
Amma kai mene ne kake ganin ya sanya da aka dakatar da ku aka zo aka yi wannan tantancewa har yanzu ba a maishe ku aiki ba?
Gaskiya tun wannan dai lokaci wanda muka yi ta bibiya domin ganin ya za a yi a mai da mu kan ayyukan mu, a daga ƙarshe dai gaskiya an ce an kore mu wayan ga wayan da na rage, sauran kuma su ne aka mai.
To yanzu Malam Hassan, da kai da sauran abokan aikin ku waɗanda ba su samu dama aka maida su aikin nan ba, ya rayuwa ta kasance maku tun bayan da aka dakatar da ku aiki, ana magana sama da shekara ɗaya kenan?
Gaskiya muna cikin kunci, muna cikin yanayi mara daɗi sosai. Duk inda ka saba zuwa ana taimakon ka, yanzu an bar taimakon ka. Duk inda ka saba zuwa kana an san bashi, amma ba baka don ba amma baka an san baka da wani aiki, baka da wata madogara. Tun wannan lokacin da iyayenmu da iyalanmu da yannanmu da ɗiyanmu muke cikin yanayi mara daɗi wanda muka tunanin ma me yasa muke a rayuwa ga yanzu, saboda duk sanda zaka tashi ka kasa ya za a yi ka kai ɗawainiya da iyalinka da iyayenka, to dole rayuwarka ta ɓaci, kuma dole zaka ji baka jin daɗin komi a duniya. So gaskiya muna cikin kunci da yanayin rayuwa da rashin jin daɗin ta har zuwa yanzu da nake gaya ma.
Wani sako gare ka ga ainihin shi gwamna Dauda kan wannan batu naku?
Kai kamar yadda ka ga mun zo wannan gidan rediyo naku ne domin mu ba da haƙuri da kuma neman afuwa ga His Excellency Dr. Dauda Lawal bisa ga laifukan da muka yi. Bisa ga laifukan da muka aikata lokacin da muke ta fafutukai yaya za a yi a mai da mu aiki. Mun sani cewa tabbas mun yi kurakurai, mun yi maganganu, mun yi abubuwa waɗanda ba su da kyau, waɗanda ba su da daɗi ga wannan lokaci. Idan da ba mu yi su ba, muna tabbaci insha Allah da an za mai da mu da aiki. To mun zo ne mu ba da haƙuri bisa haka, kuma muna nema na kuma ya haƙuri bisa yanayin yadda aka ɗauke mu aiki. Kila an ɗauke mu aiki bisa ba bisa daidai ba, ba bisa yadda ya kamata ba, wanda ba mu muka ɗauka mu ba mu muka ɗauki kanmu aiki ba, ɗaukan mu akai. Shi ma muna mai ba da haƙuri da don Allah ya dibi Allah ya taimaka mana ya haƙuri bisa ga wannan kuskure da aka samu. Sannan kuma muna roƙon His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare da ya yafe muna kurakuran da muka yi da kuma waɗanda aka aiwatar wajen ɗaukan mu aiki. Muna son His Excellency Dauda Lawal Dare da cewa muna neman ƙara afuwa, muna neman ƙara roƙon shi da ya yafe mana kamar yadda shi ma yake neman Allah ya yafe masa idan ya aikata kuskure ko wani abu kamar haka. Sannan kuma muna kira ga Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun bisa alkawalin da ya muna, ya ce in Allah ya so ya da su hukuma kan ayyuka a sa hukuma bisa gwamnati za a mai da mu ayyukan, za a mai da mu kan ayyukan mu kuma a biya mu arrears. To alhamdulillahi, bisa ga wanda ake ciki yanzu, muna nema Dr. Bello Matawallen Maradun ya amfani da wannan dama a matsayin shi na hannun daman Dr. Bello Matawalle da Dr. Dauda Lawal Dare da ya neman muna afuwa. Muna nema afuwa ga His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare da ya dibi Allah ya dibi wasu daga cikin mu sun shekara 5, sun shekara 10, sun shekara 20 suna aiki. Yanzu ba mu da wata madogara, ba mu da abin da muka yi, ba mu abin da mun ka sani, aikin nan ne kawai. Da ya dibi Allah ya yafe mana kurakuranmu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.